Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saurara da ku ɗauke da labarun da muke riƙe da su a ranar yau. Haka labarun mu na farko. Albarkacin zuwan shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu a nan garin Kau don aje tubali na gini babban kamfani da ake na ginin gidan siminti a ranar da suka tahi, magajin garin yake ƙara ba mu nuna jin daɗin shi da zuwan wannan gini da za a yi a cikin garin. Ga dai yanda yake nuna farin cikin shi.
Muna albishiri da wannan labari saboda mun jima muna jiran wannan labari na cimenterie, siminti na Kau, saboda abu ne wanda ya hankali shi a cikin commune yana magance matsaloli da dama. Na farko, matasa na cikin commune suna samun damar yin aiki. Dama mahi yawan matsalar mutane nan rashin yin aiki. In an samu usine kin, duk mahi yawan mutane, musamman matasa, suna samun dama aiki, su yi aiki, kuma suna samun a rage ta hanyar su zuwa ƙasar waje neman abinci a ƙasar waje. Wannan kafa kamfanin siminti a nan commune yana kawo ci gaba a cikin commune, saboda da an aza shi yana bunƙasar da tattalin arziki na commune ta kowane fanni. Sai tattalin arzikin commune ya ƙaru, sai kuɗin da ka shigowa cikin commune sun ƙaru. To, kasafin kuɗin da ka shigowa cikin commune kin sai ya ƙaru. In kuma ya ƙaru kenan, dole commune ta samu amfani, dole a samu a yi ayyuka cikin commune masu yawa. Kilomita 3,322 faɗinta, 3,322 kilomètres carrés kawo faɗin commune kin. Kuma tana da al'umma a cikin ƙididdiga da aka yi na mutane na 2012, an samu mutum 65,197. Wannan gurin ita ta Kau tana iyaka da gabas da commune ta Abalak, tana iyaka da kudu da commune na Akoubounou da Tabalak, da yamma tana iyaka da commune ta Afala da Barmo, da Azawak tana iyaka da commune ta Chindaware. Tana da conseiller 12 a wancan conseil municipal ɗin bisa gashi muka yi cikin yanzu nan, cikinsu biyu mata.
To madalla, a game da taro na congrès da aka yi a nan garin da ƙungiyar 'yan makaranta na ƙasa suka yi a nan garin Bermo, jihar Maradi kenan. Yawanci daga cikin 'yan ƙungiyoyin sun nuna da su yarda da wannan zaɓe da aka yi ba. A yanzu haka suna shirin yin wani, suna cikin shirye-shiryen yin wani a nan Zinder. Da waƙa dai a bakin mai ita ta hi daɗi, ga dai ɗaya daga cikinsu da yake ƙara ba mu haske kamar haka.
Cikin ƙungiyarmu abu ne wanda ba mu ji daɗin shi ba mu ma, amma duk laihin wanda suka ƙara nan ne, wanda ake ce ma CD sortant. Ku kun ƙare aikinku, kuma matsalar ma sun yi ma shekara ɗaya da suka ƙare da shi ajewa. Tun can ma sun huce iyaka. Mu ne muka yi ta sa murya gare su, muka ce ku zo ku gaggauta ku muna taron nan don a zo a shiga cikin gaskiya. Tunda kun wuce iyaka, bai kamata ba. Mu da ake cewa matasa, mu yadda ya kamata mu gwada koyi, mu ne yanzu kenan ga wasu ayyuka wanda ba su kamata ba. Tun can muka taya Bermon nan, da muka taya Bermo mu gane da ashe su sun tsara wasu mutane nasu, abokansu, aminansu, wanda suke so tilas da tilas su ɗora mana su, su maida muna su wanda za su jagorance mu. Mu ko muka ce a'a, muna da takardodi, sun ce ga yanda za a yi komi da komi. Muka ta wajen su préfet da kowa da kowa, aka tsaye da abubuwa biyar wanda ya kamata kowa ya gamsu da su. To, wajen da za a sa hannu kawai su mutanen sai da suka ce ba su sa. Kenan tun nan mun gane da ashe ta yadda tasu ta ƙarya ce, ta munafiki ce, a kowane abu ƙasa. Tun can mu muka janye baya. Suna neman cewa a'a, mu mun ta zaɓe ne an buge mu. Wallahi ba mu ta zaɓe ba. Mu tun da muka ga alamomin ƙarya da cuta da tun can muka janye baya. Dan shine yanzu da muka janye baya kuma kwanakin baya duka muka kewaye duk garin namu Niger kin duka, muka ta wajen uwan namu da ake ce ma section, muka nemo sa hannu pétition, muka samo 54, wanda kuma shine les deux tiers, wanda in muna da shi Takardodinmu wajen article 6 da article 7 sun ba mu izini mu kirawo babban taro wanda za a zo a yi shi cikin gaskiya. Dan shi ne kuka jiya da muka samo abubuwan nan duka muka kira sabon taron ga nan Damagaram, cikin gari ne za mu yi shi babba. Su da suka tashi munahicin su cikin wani ƙauye suka ta wanda bai da ma hanyar zuwa, kuma garin shi ne shi tsohon shugaban da ya huta. Dan ku gwada ku ga da cuta ce, mu Damagaram za a yi shi, kuma duk wanda ya san da gaskiya tana tare da shi, kuma ka'idodinmu da takardarmu ce za a bi, duk su gaggauto su tarro mu Damagaram kenan don mu samu mu yi abubuwa cikin gaskiya wanda kowa zai yarda da shi. Za a zaɓo, za a samo shugabanni wanda kowa ya gamsu ya yarda da su. Tunda yanzu shugabannin da aka sa, abokan nasu da suka sa mana dole, kamar sun ɗauki abin sarauta suka ɗora mana su da ƙarfi.
To madalla, a jiya ne Premier Minister ya kafa wani kwamiti na masu sai da magani na gidan likita wanda ake ce da shi Ordre des Pharmaciens, wanda shi ne na farko kafa shi a nan mu ta Nijar. Wannan zai gwagwarmaya kuma ga dukan matsalolin na sai da magani, zai yi aiki da gwagwarmaya da duka matsalolin da ake yi samu na wajen sai da magani na likita. Ga dai ɗaya da ƙarin jinsu da yake ƙara ba mu haske kamar haka.
Shi ne wannan na farko na a Nijar da ake girka shi, kuma wannan ordre ɗin shine zai gyara tsarin yadda ya kamata a tahi da aikin harakan magani a cikin ƙasar Nijar. Bayan ƙirƙira wanga ordre, muna jira gwamnati ta kama mana mu sa tsari a cikin aikin da muke yi. Muna jira gwamnati ta ba mu iko da za mu yi yaƙi da waɗanda suke sai da maganin jabu suna hallaka mana al'umma. Kiran da nike daga sauran abokaina, kowa ya bi tsari yadda ya kamata. Muna da kundi wanda ya tsara yadda ya kamata mu yi aiki. Mu daure mu bi kundin nan, kowa ya share bakin ƙofar shi, don saboda sai mun share bakin ƙofar mu mun yi tatas kahin mu je makwabta mu ce musu share da ƙofar ku. Kwarai ko mun san adadin su, paske duka kowa zai buɗe pharmacie sai minista mai kulawa da kiwon lahiya ta ba shi izini ya buɗe kahin ya buɗe. Ba ni riƙe da su cikin kai, amma dai na san mun hi 150 a nan Yamai da cikin Nijar gaba ɗaya.
To madalla, a nan rond-point Banka na yi wani ɗan kasuwa mai saye da saidawa da yake saida kuma a cikin sauƙi da cikin rahusa da kayayyaki da yake saidawa na jiki. Ko me yasa shi saida wannan kasuwanci, ko me yasa cikin wannan kasuwanci na saida kayayyaki, ga dai yanda yake faɗi.
Abin da ya shahi tuhahi, harakan muke da takalma, muna sai da shadda mai kyau arha, ita ta kawo mutane, da kayan école, fourniture scolaire, kaloli duka, to su ce kawo mutane haka. Muna yin arha ne sosai, mun fi kowa arha ne. A to, ni ba wasu kayan ni ban nan ga saida su don neman kuɗi ko da wani abu. Ina saida su ne kawai kama shigen farashin da nake bada. Wani bi wasu kayan ni ban ɗora musu riba. Kama ana yin sauƙi ne dai sosai. Kamar yanzu ni in sallah ta zo haka ko rentrée, kamar yanzu tuwayin sallah, ni ban sa musu riba. Yadda suka zo wani bi haka muka saida su. Don shi kenan kama wani don ƙara ƙarfafa danƙon zumunci ne tsakanina da jama'a. A kai da kanka ka gani, kai shaida ne, ka gani ko ina ka diba haka nan ne, haka muke. Kiran da nake musu shine in ka sai kaya da ka biya kawai ka yi ta. Don kaga sai takarda muke bada na a gane wanda ya biya. Takarda ana bada ta ne don a gane ka biya, ana gane ka cikin jama'a kawai, ba wani abu ne ba. To don shi kenan, don a gane ka biya kenan, in kana riƙe da wannan takarda, abokan aikin mu masu contrôle ba su tambayar ka, sai ka tahiya ka hankali kwance. Mu abin da muke so ga mutane kawai, mutane sun mini komi.
To madalla, iyakacin abin da ya sauka a ranar yau kenan. A madadin wanda suka ɗauko rahotanni daban-daban da suka kama muna muka gabatar da labaran zuwa gare ku, da ni Fardo ta na karanta nake ce muku mu huta lahiya.
Ya bismillah, Allahu jara, jam'ina Nijar, lale maraba. Ku dawo Nijar dukai mu zamna, kishi ƙasanmu shi ne muke yi, kishi ƙasanmu Kuke so,